Amma da sauran kallo rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sori. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 111. Kuma ala kulli halin, niyya daga wannan lokaci shine duk wa'anda suka bi ku gidajenku, suka bi ku masallatanku, suka bi ku cocinanku, suka bi ku majalisunku, suka bi ku ofisoshi, suka bi ku gonaki da ƙauyukanku, suka ce ku ba su amanar rayuwarku da dukiyarku da mutuncinku da 'yancinku. Suka ce ku ba su ƙuri'a, za su riƙe muku amana, za su gina rayuwarku. Suka yi muku alƙawurra daban-daban. Za mu kawo muku labarai masu yaji cewa mutanen nan suna ci gaba da cin amanarku, suna ci gaba da ha'intarku, suna ci gaba da banzatar da ku, suna ci gaba da barazanar da rayuwarku. Ƙudurinsu shine su rufe bakunanku, su tsoratar da ku, su hana ku yin magana. Wannan fitowa ta 111 tana taken malaman ƙungiyar Izala jihar Katsina. Ina muryoyinku ne? Kafin nan ga saƙonni. Saƙonnin kai tsaye shine tambaya ce, wai ina 'yan majalisun jihar Katsina ne? Shiru kake ji? Wai ina sanatoci? In banda babba kai da ya fito ya ƙalubalanci gwamnati, ina sanatoci? Ina 'yan majalisar tarayya? Ina masu wakiltar jihar Katsina a matakin tarayya da sauran wurare? Wai ko kuna nan? Ko ko sai shekara ta 2023 ta zo sannan mu ji muryoyinku? Ana karkashe mutanen da kuce kuna wakilci, ana kore su daga gidajensu. Kun kasa zuwa ƙauyenku, da yawan ku ba ku iya zuwa mazaɓinku yanzu, sai dai ku je a cikin dare, masu ƙarfin halin zuwa cikin dare, ko ku je da rana a cikin motoci an dundume su da baƙin fenti, ba a ganin wake ciki, ba a ganin wake zo ne, ba a ganin direba, ba a ganin mai gidan. Ana korin mutanen gidajensu, ana sace waɗanda kuke ce kuna wakilta, ana karkashe su, ana musu faɗe, ana firgita su. Sun baro gidajensu sun koma 'yan hijira. Wai ina wakilcin yake? Wai wannan shine dama wakilcin? Ina rantsuwar da kuka yi da Alkur'ani da tsarin mulki? Yanzu kuna da fuskar da za ku kalli mutane nan gaba ku ce kuna so a baku amana? Anya 'yan majalisa kun ba kwa tunanin cewa akwai tambaya a nan gaba? Wakilci fa nauyi ne, ku kuka nema da kanku, kuka kashe kuɗaɗe, kuka hana idanuwanku bacci, kuka ce a baku, an baku, kuna tsammanin shi kenan an gama, an gama? Akwai fa ranar da Allah zai tambaye ku wannan wakilcin. A wannan ranar ba manyan motoci fura da furado, babu Camry, babu Hilux, wa'annan manyan-manyan gidajen da kuke ciki babu, kuɗaɗen da kuke da su a bankuna na waje da na cikin gida, wa'annan kuɗaɗen ba za su taka wata rawa ba a gaban Allah. Babu naira ran nan, babu sefa, babu dirhami.
Babu dala, babu pounds, babu euro, sai sakamakon wakilcin da kuka yi da kuma sauran ayyukanku. Na yi wannan tambaya ne don ya zama matashiya. Lokacin zaɓen da ya wuce, ƙungiyar Izala ta jihar Katsina ta taka gagarumar rawa wajen cin zaɓen wannan gwamnati. Sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama cewa ta yi, idan ka ga alheri ka bayyana alheri kuma ka kare alheri. In ka ga sharri ka bayyana sharri, in ka ga zalunci ka faɗa da zalunci, in ka ga cuta ka faɗa da cuta, in ka ga ƙarya da sama da faɗi ka faɗa da su, ko da za ka rasa rayuwarka. Tsarin mulkin Najeriya ya ɗora ma kowane ɗan ƙasa nauyi ya tabbata ya ba da gudunmuwa wajen gina ƙasa. Ba gudunmuwa ba ce ba ka kawai da kanka daga cuta da yaudara da ƙarya da ha'inci saboda kai abin nan bai shafi ka ba. Doka ta gaugawa ta shugaban ƙasa, executive order, cewa ta duk inda ga ha'inci da cuta da yaudara da ƙarya da sata da cin amana, ka yi gaugawa ka fallasa, ka bayyana, ka bata ya kuma har aka maka alƙawari in ma ka haka in kana da kwaɗayin tukuici za a baka. Amma sai gashi an shiga cikin halin tashin hankali a jihar Katsina, wanda bai buƙatar kwata-kwata sharhi, duk da kasancewa zan yi sharhi. Malaman Izala jihar Katsina, musamman fitattun malaman jihar Katsina na Izala, musamman malaman da suka yi suna cewa suna faɗa da zalunci, musamman Sheikh Yakubu Musa Hassan, musamman Malam Sani Ƙerau, musamman Malam Abba Bala Gambarawa, musamman Sheikh Rabi'u Daura, ba na Kaduna ba, shi ya rasu, Sheikh Rabi'u Daura ɗin Katsina, musamman Malam Abdulbasit ɗan Mai Kawo. Na fitar da waɗannan sunaye ne saboda su ne suka jajirce a lokacin da zaɓe ya zo shekara ta 2015. Su ne suka fito da wuyansu fili, wanda a lokacin nan in wanda ya kuskure ya ce bai san Buhari za a iya same kaulasa a kafirta shi. Wa'annan malaman da sauran ƙanana-ƙananan malaman Izala, ba dukansu ba, kun hau mumbari, kun caza mutane, kun kawo ayoyin Alƙur'ani kun fassara, kun kawo hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, kun ce idan muna son canji mu yi azumi, mu yi ƙiyamar lele, mu yi sadaka. Kun yi kace-kace da gwamnatin Jonathan, kun ce babu tsaro a lokacin gwamnatin Jonathan, kun ce talauci ya yawa, kun ce bai san arewa, kun ce yana sama da faɗi, kun ce ya ɗora ma kiristocin Najeriya gindi, kun ce ɗan giya ne, kun ce bacci yake yi. Ba abin da ba ku faɗa ba, kuma abin nan yi tasiri a zukatan mutanen jihar Katsina. Kun yi kace-kace da gwamnatin PDP jihar Katsina, ba abin da ba ku kira gwamnatin Shema ba, ba abin da ba ku ce mata ba. Bayan kun gani a ƙasa, daga ƙarshe aka butulce ma wannan gwamnati. Kun yi tallar APC ɓaro-ɓaro, kun yi kuka akan mambari, kukan ne ya yi tasiri a zukatan mabiyanku. Da kanku kuka ce kun yi party agent, ku ne agent ɗin APC, daga bakinku kuma za ku gani yanzu. Kun saka ƙuri'a.
Kun tsare, kun raka, kun datse, kun jira sai da aka ƙirga. Kun je kun yi sallatul hajja, kun yi sallah ta godiya, kun yi azumi na godiya, kun yi walima ta godiya, an yanka shanu, an yanka raguna, an yanka kaji, duk don a yi walimar godiya. Muka yi godiya, muka samu gwamnati. Wai an ce shekara kwana, shekara bayan shekara, lokaci bayan lokaci, abu dai ya bayyana. Me ya bayyana? Ana ta kashe mutane, ana taima rayuwar mutane barazana. An kashe mutane kisha irin na kiyashi. Kun shiru, malaman Izala Katsina, ba dukan ku ba, akwai wanda ke faɗa da wannan zaluncin da ake yi yanzu, ba su yarda da shi ba, ba sa ciki, ba su amince ba, suna baƙin ciki ana yin wannan al'amarin. Ana sace mutane, kun yi gum. An kori mutane daga gidajensu, kun kawar da kawunanku. Ana watanni da dukiyar mutane, dukiyar al'umma, kun yi kamar ba ku sani ba. Ƙananan hukumomi sun mutu murus, kun kawar da kai. Asibitocin ƙauyuka da makarantu sun zama kamar makabartu akasarinsu, kun yi kunnen ƙoshin malaman Izala jihar Katsina. An yi raga-raga da motocin ƙananan hukumomi, kun ce ko oho. An hana manoma taki, babu ruwanku. An firgita mutane, ana cikin firgita su, babu ruwanku. Akasarin mutanen ƙauye, musamman ƙananan hukumomi 10, sun koma 'yan gudun hijira, sun baro gidajensu, sun baro gonakinsu. Wa'anda ba sai da gidajen da gonakin ba suka biya kuɗin diyyar sata 'yan uwansu kenan. Sun koma cikin wasu ƙananan hukumomi da biranen Katsina suna tabara. Babu ruwanku. Kun sanya ido. Kai ka ce ba ku ba ne ba kuka yi wannan gwamnati kamfen. Ga alama dai kila kun gamsu da kuɗaɗen tafsirin Ramadan da gwamnati ke baku kowace shekara. Ga alama kun gamsu da damar da kuke da ita ku ga gwamna da mataimakin gwamna da sakataren gwamna da sauran jami'an gwamnati, ku gansu a lokacin da kuke so. Ga alama kun gamsu da kuɗaɗen da ake cewa an fitar da sunanku ko da kuɗaɗen da ba su zo muku ba. Ga alama kun gamsu da cewa in jifa ta wuce kanku ta faɗa kan uban kowa. Ga alama ba ku san haɗarin wannan shirin naku ba. Anya kuna so idan zaɓen shekara 2023 ta zo wani ya saurare ku? Anya za ku iya kallon mutane masu bin ku, 'yan Izala 'yan uwanku, za ku iya kallon idanuwansu idan zaɓe mai zuwa ya zo ku yi masu wani wa'azi na wa za su zaɓa? Anya ba kwa gudun baya da ƙura? Tun da dai lokacin da kuke da buƙata kuke ganin ya kamata ku yi mutane jagoranci, kun jagorance shi, sun zaɓi gwamnatin nan. Wajibi ne a kanku, nauyi ne a kanku, hakki ne a kanku, dole ce a kanku ku dawo ku ga mutane cewa wallahi ba mu san haka zai biyo baya ba, ba mu san za a cuce ku ba, ba mu san za a ha'ince ku ba, ba mu san za a zalunce ku ba, ba mu san za a zubar da jininku ba, Ba mu san rayukanku za su zama masu arha ba. Ku yi haƙuri, mun tuba, ku yahe mana. Kuma kamata yi in kun san daidai ku fito kai tsaye ku barranta daga wannan azzalumar gwamnati. Shirunku na tabbatar da cewa ko dai kun yarda da zaluncin nan, kun jingina ayoyin Alƙur'ani da hadisi, ko kuma kun yarda cewa ana zalunci amma ba ku da murya faɗa da zalunci, ko kuma kun yarda a ci gaba da zalunci ko mi ta banjima fanjam. Wannan ba zai haifa muku 'ya'ya masu idanuwa ba. Ina gudan maku shekara ta 2023 in zaɓe ya zo, ba ku ba yin wa'azi akan mumbari na wane ne ya cancanta a zaɓa, ko kuma ɗabi'un da ya kamata a samu mai neman zaɓe, mai neman ƙuri'a yana da su. Ba ku ba kuka akan mumbari, ba ku ba caza mutane, ba ku ba yi ma mutane alkawarin cewa idan an yi zaɓe za a yi zaɓe ba zaɓen tumun dare ba. Ni shi nake gude muku. Ina gudan muku da wannan saboda an yi a da. Yanzu Malam Yakubu Musa Hassan, shekaru 40 da suka wuce, muryarka tana da karsashi. Mutane na son karatunka, suna son wa'azinka. Babu gwamnatin da baka yi faɗa da ita ba sai gwamnatin Masari. Har gwamnatocin sojoji na su Akagage, na su Bature Chama, na su waye, ba wanda baka soka ba akan mambari. Amma abin mamaki, da kai da sauran malaman na sunayensu, akan mambari shiru kake ji, a wajen wa'azi shiru kake ji, wa'azin ƙasa shiru kake ji, wa'azin jiha shiru kake ji, wa'azin ƙananan hukumomi shiru kake ji. Kai ka ce kamar kun je makabarta ne kun ɗauko ɗabi'un shiru. Don a makabarta da ka je kai ma mamata magana shiru, ba ka jin komi. Ƙasa ta danne su, kuma ƙasa za ta danne ku, kuma za a tada ku, kuma za a sanya muku ƙasar ɗinku, kuma za ku ji abin da kuka yi wa'azi a kansa, kuma za a zayyana muku shirunku da kawar da kanku. Kun zama bebaye, kun ƙi magana. Kun zama kurame, kun toshe, kun ƙi ji. Kun zama makafi, kun ƙi ganin ɓarnar da ake yi, da kisan da ake yi, da satar da ake yi, da cutar da ake yi. Kai ka ce kamar an samu wani baƙin ƙyalle an sa muku a fuska. Ba kwa gani, ba kwa ji, ba kwa saurare. Wala Allah kun gamsu ne a ci gaba da zalunci. Yanzu misali, ku diba wannan bidiyon da ke bayana yanzu.
Wannan tafiya ta. Girma shugaban ƙasa, ba mu so mu tsawaita bayanai, amma dai ni ina ganin ban yi adalci ba a nan idan na kasa bayyana maka sadaukarwa da jajircewa da ƙoƙari wanda waɗannan jagorori na wannan ƙungiya suka yi wajen wayarwa da mutane kai cewa su yi ƙoƙari a wannan lokaci su tabbatar da sun jefa, sun kasa, sun tsare, sun raka, sun jira. Ni dai ban taɓa ganin zaɓen da limamai da masu wa'azi suka zama su ne agent, su ne observers, ba tare da fati ta ɗauke su ba. Sannan su ne 'yan sanda, su ne sojoji. Kamar wannan zaɓen da ake. To janar, muna roƙon a ƙara gode musu. Ba dan bai kamata ba, Da na yi mentioning wasu daga cikin limamai da malamai waɗanda suka zama abin faɗi. Ranka daɗe, ka san dai har waɗansu an kama, an kai wa wasu hari, kuma da yardar Allah ba su canza komai ba.
Malam Yakubu Musa ne ya kai ma shugaban ƙasa Buhari ziyara a Daura, shi da manya-manyan malaman Izala. Da kanshi yake cewa malaman nan a ƙarƙashin jagorancinsa sun taka rawa ta musamman wajen zaɓen gwamnatin Buhari, kuma wajen zaɓen gwamnatin Masari. Da kanshi yake cewa su ne party agents. Da kanshi yake cewa sun saka ƙuri'a, sun sa an saka, sun tsare, sun raka, sun datse, an ƙirga, sannan suka bar wuri. Wai mai faɗan wannan maganan ne kuma a ce an same shi da shi da wasu daga cikin tsirarin malaman Izala waɗanda suka yi fice, wai sun yi shuru a lokacin da rai bai da wata daraja a jihar Katsina, a lokacin da aka yi mutane raga-raga, a lokacin da cin amana da yunwa da fatara da ƙuncin rayuwa da rashin ruwa da rashin abinci da rashin hanya da rashin kyakkyawan zamantakewa da rashin hanyoyi, asibitocin ƙananan hukumi sun mutu gaba ɗaya, makarantu sun mutu, babu kwanciyar hankali. Wai a lokacin nan ne masu wannan magana kuma muryarsu ta yi shiru. Ku saurara ku ji.
Wannan tafiya ta. Girma shugaban ƙasa, ba mu so mu tsawaita bayanai, amma dai ni ina ganin ban yi adalci ba a nan idan na kasa bayyana maka sadaukarwa da jajircewa da ƙoƙari wanda waɗannan jagorori na wannan ƙungiya suka yi wajen wayarwa da mutane kai cewa su yi ƙoƙari a wannan lokaci su tabbatar da sun jefa, sun kasa, sun tsare, sun raka, sun jira. Ni dai ban taɓa ganin zaɓen da limamai da masu wa'azi suka zama su ne agent, su ne observers, ba tare da party ta ɗauke su ba. Sannan su ne 'yan sanda, su ne sojoji, kamar wannan zaɓen da ake. To Janar, muna roƙon a ƙara gode musu. Ba dan bai kamata ba, da na yi mentioning wasu daga cikin limamai da malamai waɗanda suka zama abin faɗi. Ranka daɗe, ka san dai har waɗansu an kama, an kai wa wasu hari, kuma da yardar Allah ba su canza komai ba.
In sun manta ko su su wane ne Ahlus Sunna wal Jama'a, to ga malamin Izala, malamin Ahlus Sunna wal Jama'a, Pen Abdul, yana tunatar da su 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 wane ne Ahlus Sunna kuma menene alamominsu da ɗabi'unsu. Ku saurari Sheikh Pen Abdul.
Allah sa mu cikin su. Wal jama'a, Ahlus Sunna wal Jama'a kenan, waɗanda suke tare da, kun san a cikin shar'u i'tiqadi Ahlus Sunnati wal Jama'a na Imam Lalaka'i, ya ce ya ɗauko maganan Abdullahi ibn Mas'ud, yana cewa al jama'atu ma wafaqa al haqq wa in kunta wahdak. Abinda ake ce ma jama'a kenan, duk abin da ya dace da gaskiya, ko da kai kadai ne, kai ne jama'a. Kenan idan aka ce maka Ahlus Sunna wal Jama'a, to ana nufin waɗanda suke riƙe da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke riko da sunna, sa'annan kuma suna tare da gaskiya duk inda gaskiya take kuwa, ko da shi kadai ne, sunan shi jama'a, saboda ya tsaya inda gaskiya yake. Allah ya sa muna cikin su.
Malamai Izala jihar Katsina, wallahi an sa muku ido, duniya ta sa muku ido. Ko a wani shiri na baya da aka yi na Idon Mikiya, ku saurari abin da 'yan Idon Mikiya suke faɗa game da ku. Ga yanan shi ma an saka ku ci.
Malaman Izala waɗanda suka hau mumbari Suka yi ma al'umma kabbarori don a zaɓi Buhari, amma duk masifar da ake fama a ƙasar nan ba mu ji bakinsu ba, ba mu ji sun ce a yi kunuti saboda rashin tsaro a Najeriya ba. Amma zamanin zaɓen Buhari an ta sa jama'a kunuti, Allah shi hidda Najeriya halin da take ciki. To an samu sauƙi kuma an koma samun matsala. Shin ina malaman nan da ba su koma cewa a sake dawowa a yi kunuti? Me yasa ba za su yi gungu su sake fuskantar shugaba Buhari su ce mu
Irin wannan goyon bayar da kuka bai wa ƙungiyar APC a jihar Katsina, irin ta wasu malamai suka bayar a jihar Sokoto. Amma su da suka ga lalacewar shugabanci a jihar Sokoto, ba su yi shiru irin naku ba, sun fito sun barranta, sun fito sun ba da haƙuri, kuma sun fito sun yi inkarin gwamnati. Ku saurari Sheikh Murtala Bello Sokoto.
Rasulullah, ba za mu yaƙe su da takubba ba ya manzon Allah. Annabi ya ce la ma aqamu fikum salat, ba za ku yi khuruji ba, ba za ku yaƙe su ba matsawa sun tsayar da sallah gare ku. Ma'ana abinda nika so in nuna muku, wallahi duk wanda ya taimaki al'umma za ku ga Allah ya taimake shi. Abinda ya kamata ku sani, ku kalli abinda ka faruwa Katsina. Abinda ka faruwa Katsina matsala ce ko ba matsala ba? Hadisi yana Sahihul Buhari, hadisi ne ingantacce. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Umar yake cewa Umar dan Hadda, wato an kashe wani mutum, wato kutila gulamun gilatan, an kashe wani yaro kashi na gila. Menene kashin gila? Shine a zo baka sani ba kawai wani ya zo ya sare ma wuya, ko a tunkuɗa ka wani rami ka faɗi ka mutu, ko wani shi ma dubara ya ce to mu tayi wurin ga, kana juyawa ya kashe ka. Ma'ana an yi ma wani yaro kashi na gila. Me ya faru? Sai Umar ya bada sanarwa. Faqala Umar, sai Umar ya ce lawish taraka ahlus sana'a ala qatlihi laqataltuhum bihi. Umar ya ce wallahi inda duk mutanen garin Sana'a sun yi tarayya game da kashe shi, da na kashe su sanadiyar yaron nan gaba ɗaya. Mi Umar kashin ya nuna? Ma'ana Umar na son ya nuna hukunci na duk wanda ya kashe wani ko ya yi tarayya wurin kashe wani, a kashe su gaba ɗaya. To amma tsakani da Allah, yan ta'adda annan suna kashe mu, ana kashe su? Ba a kashe su. Kai abinda ma ka faruwa, sai yan Boko Haram sun ga an rutsa su za a kama su, sai ku ji an ce wai sun miƙa wuya, sun yi mubaya'a ga gwamnatin tarayya. Sai a zo wata 6 a ba su abinci mai kyau, a ba su tuwahi, a ba su komi, sai shugaban ƙasa ya ce wai an yahe musu. Tsakaninku da Allah, akwai wanda zaka gani ya sa bindiga ya halbe uwarka wani ya ce ya yahe mai? Sai ka yahe mai. To ku ga abin da ya faru yanzu, ɗalibai na mika sa ka kai yaronka makaranta, shine ka yadda cewa lalle za a kiyaye yaronka. Gwamnati ta yi alƙawarin za ta kiyaye lahiyar yaronka, za ta kiyaye mutuncin yaronka. Kun ɗauki ɗiyan kun kai makaranta, an zo gaba ɗaya yan ta'adda sun kwashe. Gwamna da kai ne ya bada sanarwa cewa an rufe makarantun nan Katsina. Tsakaninku da Allah, gwamnatin tarayya ta nuna ta gaza ko bata gaza ba?
Ku saurare shi. Yana cikin waɗanda suka goya ma APC baya, yana cikin waɗanda suka yi kamfen a Sokoto aka zaɓi wannan gwamnatin. Amma yau gashi ya gane gaskiya. Ku ji abin da Sheikh Bello Sokoto yake cewa.
Abinda zan yi muna ishara gare shi shine in ƙara jawo hankalinmu. Yanzu abubuwa sun wuce duk yadda muke tsammani. In ƙara jawo hankalinmu wurin ƙoƙarin yi ma ƙasar mu addu'a da yi ma al'umman mu addu'a da jawo hankalin matasa ɗaliban ilimi cewa yanayin da muke ciki wallahi yanayi na wanda akwai ban tsoro, akwai tashin hankali. Ba abinda zai fitar da mu daga wannan tashin hankalin sai koma ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai kuma su ji tsoron Allah, su fito su faɗa ma mutane gaskiya ko mi ɗacinta.
Ya yi yabo, amma yanzu kuma ya yi fallasa. Lokacin da mutane suke cikin kunci da fitina da lalacewar shugabanci, kamata ya yi malaman addini irin malaman Izala, irin rawar da kuka taka wajen kawo gwamnati, kamata yau a same ku gaba-gaba wajen barranta da gwamnati. Ko kun mance fassara da sababul nuzul na suratul Bara'a ko suratul Anfal ko suratul Qasas? Akwai fa darussa a ciki, kuma ku ke koya mana darussan nan da sababul nuzul nasu. Ku ke koya mana darussan da ke cikin wannan ayoyin, kuma sun yi kama kai ka ce an saukar da su ne saboda wannan rayuwar da muke ciki. Kai ka ce an saukar da su ne saboda rayuwar mutanen Katsina da suke ciki yanzu. Amma malamai magada annabawa Wanda kamata ya a ce kun fi kowa fassara fas'alu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. A mai da komi a muhallinsa. Yanzu ne muhallin malamai ya kamata ku fito, ku gaya ma mutane gaskiya, ku gaya ma gwamnati gaskiya, amma kun kasa. Malamai, ya kamata wallahi ku gaya mutane gaskiya. Ku diba Albanin Gombe, Sheikh Adamu Muhammad, yana daga cikin manya-manyan malaman da suka yi ma gwamnati campaign tarayya da jiha, da sanin da ƙudiri da kwaɗayin cewa rayuwa za ta samu sauƙi, za a samu sauƙin rayuwa. Amma da ya ga ba sauƙi a cikin rayuwar nan, kullum ci gaba ne irin na mai ginin rijiya, ya barrantar da kansa daga wannan zalunci. Ku saurari abin da ya faɗa a matsayin shi na malami.
Wa ta'ala ba. Wa kake da hi sama da hi? Wallahi hukumar Najeriya ba za ta yi maka maganin coronavirus ba. Wallahi hukumar Najeriya ba za ta yi maka maganin kashe-kashen da ake yi bila ghaira wala sabab. Babu dalili, babu ghaira, babu dalili. Wallahi mutanen nan idan ba da Allah muka haɗa su ba, idan ba addu'a muka dage ba, idan ba tsayawa muka yi da tadarru'i da komawa zuwa ga Allah ba, wallahi mutanen nan sai sun karar da mu gaba ɗayan mu. Wallahi sai sun karar da mu, sai sun ga ba wanda yake numfashi, sai sun ga ba wanda yake yin sallah, sai sun ga ba wanda yake ibada, ba wanda yake addini. Ka duba ka ga abin da ke faruwa a ƙasar nan malam. Ka duba ka ga abin da yake faruwa a ƙasar nan. Coronavirus ta kashe mu, Lassa fever ta kashe mu, wane ne ya kashe mu? Sannan bayan wannan duk bai isa ba, muna fama da talauci, muna fama da rahin ruwan sha, muna fama da ƙarancin asibitoci da magunguna, muna fama da duk wasu matsaloli waɗanda la tu'addu wa la tuhsa, ba za su kirgu ba, ba za su ƙididdigu ba. A bar mu da talaucin mu mana, a bar mu da harkokin kasuwar mu, mu samu taro kwabo mu ci abinci, mu sha abin sha. A bar mu da ƙarancin rashin ruwan sha da muke fama da shi a ƙasar mu. A bar mu da tada janareto ba wutan nefa. Ƙasa ta lalace, ta wargaje, ba shugabanni, ƙarya ne. Shugabanni matsiyata, ba ku da mutunci. Ƙarya ne, ba shugabanci a ƙasar nan, wallahi babu shugabanci a ƙasar nan. Me shugabancin da ake mana? Shugabancin kisa, shugabancin da waɗanda za su shiga cikin gari da ranar Allah, da ranar Allah ana ganin su suna ɗaukar bidiyo, suna ƙirga gawawwakin da suka kashe, suna ɗaukar bidiyo a waya suna tura wa duniya, suna ƙirga gawawwakin da suka kashe. Ina sojojinmu? Aina amiruna? Ina shugabanmu? Me aikinka? Me amfaninka? Ba kai ne ka ce wa Jonathan ya kamata ya resigning saboda ba zaman lafiya a ƙasar ba? Me yasa kai ba za ka yi resigning ba in ba za ka iya ba?
Ya ɗauki dukkan ɗawainiyar nauyin abin da zai biyo baya. Kuma me zai biyo baya? Wannan Kirsimeti, Bishop Matthew Hassan Kukah, shugaban Katolika na ɗariƙar Catholic ta Sokoto, fitowa ya ɓaro-ɓaro ya ce ya kamata a yi juyin mulki, don cewa yi inda wani Kirista ne na arewa ke shugabancin Najeriya ake abin da ake yi yanzu, da yanzu an yi juyin mulki ko kuma da yanzu ana yaƙi. Gata gare shi bai kamuwa wallahi. Saboda ka za mu ga daga yanzu in tsoro kuke ji, to wani wanda ba ku ba ya kautar maku da tsoro, don ba a iya kama shi ba zai kamu ba. Kuma ku fito ku faɗi gaskiya. Wallahi in ma an kama ku saboda ba ku da uwa ne a murhu. Kun ga shi bai da uwa a murhu, bai da uba a murhu. Amma ga nan an sa mashi akushin abinci da nama da man shanu ya ci shi kaɗai ba tare da kowa ba. Ku kuma gaba ɗayanku masu uwa a murhu da uba a murhu, an haɗa ku akushi ɗaya da loma ɗaya, abincin gaya, babu miya babu nama, sai faɗa ku za ku yi tsakankaninku.
In kun fito kun yi ma Allah aiki, Allah zai kare ku. Idan kuma kuka koma jin tsoron mutum ba Allah ba, sai Allah ya bar ku da tsoron nan. Ku rayu cikin tsoro, ku kwanta a tsorace, ku tuka mota a tsorace, ku zauna a majalisi a tsorace, ku ci abinci a tsorace, ku yi bacci da ido ɗaya buɗe, ido ɗaya rufe. Saboda me? Saboda shi ne sakamakon wanda ya kawar da kansa daga umarnin Allah. Kuma abin da kuka aika shi za ku taras. Guzurin da kuka aika na yin shiru, ana zalunci, ana cuta, ana ƙarya, za ku same shi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzir nafsin ma qaddamat ligadin wa taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Daga ƙarshe, malaman izala, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatun fa ahyaykum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un. Wa radda Allahu allazina kafaru bighaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai